أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake haɗuwa wannan cibiya mai albarka Agga Islamic Center a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wanda ya dace ga 7 ga watan Jumada Athaniya, wata na shida a jerin watanni na addinin Musulunci a wannan shekara ta hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1447, wanda kuma shi ne dace da lissafin Nasara 28 ga watan Nuwamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025, domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma. A makon da ya gabata, Sheikh Abubakar Abdulkadir Muhammad, ɗaya daga cikin limaman wannan cibiya mai albarka, ya kwana a aya ta 14 a cikin Suratul Ma'ida. Da kuma insha Allah za mu tashi daga kan aya ta 15. Amma kamin nan, muna ta'aziyya game da rasa ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ƙasar Najeriya da ƙasa ta duniya ma baki ɗaya, shine a Sheikh Tahir Uthman Bauchi. Hakika ya rabu da duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kan sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. To, kamar yadda muka faɗa, muna cikin Suratul Ma'ida. Insha Allah yau za mu tashi a aya ta 15. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Barakallahu fik. Wannan ita ce aya ta 15 daga cikin Suratul Ma'ida. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ahlul kitab, sai Allah ya ce: ya ahlul kitab, ya ku ahlul kitab, ya ku Yahudu da Nasara, ku ji ku saurara da kyau, in ji Allah. Allah ya ce: qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku. Gashi nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku, ya ku Yahudu, ya ku Nasara. Manzonmu fa ya zo muku, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya zo muku da Alkur'ani, ya zo muku da gaskiya. Ku karɓi abin da ya zo muku da shi na shiriya domin ku samu aljanna. Menene aikin Annabi Muhammad? Sai Allah ya ce aikin Annabi Muhammad: yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Annabi Muhammad yana bayyana muku, ya ku Yahudu da Nasara, yana bayyana Da yawa daga cikin abin da kuka ɓoye game da littafinku. Yahudawa sun ɓoye gaskiya da ke cikin littafin suna Attaura. Haka Nasara sun ɓoye gaskiya wanda ya zo a cikin littafin su Injila. To Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo sai ya bayyana abin da suka ɓoye. Wuri kaza sun ɓoye, wuri kaza ma sun ɓoye. Daga cikin abin da suka ɓoye, misali sun ɓoye hukunci na jifa, jefe mazinaci. Jefe mazinaci sun ɓoye, suka ce babu a littafinsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya ce akwai a cikin Attaura, akwai hukuncin jefe mazinaci wanda ya taɓa yin aure, ko namiji ko mace. In ya taɓa yin aure, an kama shi da shaidu ya yi zina ko an kama ta, to a yi musu hukunci na jifa har zuwa mutuwa, a jefe su har zuwa mutuwa. To sai Yahudu da Nasara suka ɓoye wannan hukunci, suka ce babu a littattafansu. To shi yasa sai Allah ya ce yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana muku bayani dalla dalla, filla filla game da abin da kuka ɓoye a cikin littattafanku dangane da hukunce hukuncin Allah. Wa ya'fu an kathir, amma Nabi Muhammad yana barin diba daga cikin hukunce hukunce baya bayani. Ma'ana hukunce hukuncen da babu maslaha game da bayanin su ko game da bayyana su, Annabi Muhammad baya bayani. Sai abin da ya shafi littafin Alkur'ani to sai ya bayani, wanda kuma bai shafi Alkur'ani ba shikenan sai ya shiru, ba zai yi magana akan shi ba. To haka kuma mai kira zuwa ga addinin Allah haka ya kamata ya zama yana bayani game da abin da akwai maslaha game da bayyana shi. Duk abin da babu maslaha game da bayyana shi, to yin shiru game da shi yafi. To don haka duk abin da yake da maslaha, abin da yake da buƙatuwa, duk abin da mutane suke buƙata game da hukunce-hukunce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana hukunce-hukuncen. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta Annabi Muhammad. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙa wani haske ya zo muku ya ku Yahudu da Nasara. Menene wannan hasken? Shine Alƙur'ani. Allah ya ce wa Yahudu da Nasara, haƙiƙa Allah ya kawo muku wani haske, wannan hasken shine Alƙur'ani. Zai bayyana muku gaskiya domin ku bi shi, zai nuna muku kaza kuma ba gaskiya ba domin ku guje mishi. In kun yi wannan sai ku tsira a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. To wani kuma ya fassara nurun nan ya ce shine Annabi Muhammad. Qad ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙa wani haske ya zo muku. To wani mai tafsiri ya ce haske nan ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato Allah ya sake maimaitawa kenan. Ɗazu Allah ya ce wa Yahudawa da Nasara, haƙiƙa Annabi Muhammad ya zo muku. Sai Allah ya sake maimaitawa kuma ya ce haƙiƙa Annabi Muhammad ya zo muku fa. Sai aka siffanta Annabi Muhammad cewa shine haske, in ka bi shi ka samu haske duniya da lahira. Wa kitabun mubin, kuma wani littafi bayyananne ya zo muku, shine Alkur'ani. Ga Annabi Muhammad ya zo muku da Alkur'ani, ya ku Yahudu, ya ku Nasara. Me saura? Sai ku yi imani da Annabi Muhammad, ku yi imani da abin da ya zo da shi, shine Alkur'ani. In kun yi haka to sai ku tsira, in kun ƙi to sai ku tafi jahannama. To aya ta gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala, amma kamin na bari mu karanta tafsirin Ibn Kathir. Ibn Kathir yace yaqulu ta'ala mukhbiran an nafsihi al-karima annahu qad arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam bil huda wa dinil haqqi ila jami'i ahli al-ardi عربيهم وعجميهم أميهم وكتابيهم وأنه بعثه بالبينات. Ibn Kathir ya fassara ayan nan yace hakika Allah subhanahu wa ta'ala shi da kanshi yayi bayani, ya bada labari cewa hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo da Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani nan yana kunshe da shari'o'i na Allah, wanda su ne shirya da zai shiryar da bawa zuwa aljanna, kuma shine gaskiya.
Wanda ya bi shi to hakika zai tafi aljanna, ko cikin Larabawa yake ko a cikin wasu ba Larabawa ba, ko yana cikin waɗanda aka taɓa ba su littafi ko yana cikin waɗanda ba a taɓa ba su littafi ba. Matuƙar ka bi Alƙur'ani a kowane ɓangare kake, to Allah zai kai ka aljanna. Abinda ake buƙata, kai imani da Alƙur'ani, kai imani da wanda ya zo da Alƙur'ani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma kai aiki da sunnansa. To in kai abu guda biyu nan, ga imani da Alƙur'ani da aiki da shi, ga imani kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da kuma bin sunnansa, to in ka bi abu guda biyu nan, to ka samu shirya. Kamar da Annabi din shi da kanshi ya ce, laqad taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, na bar muku abubuwa guda biyu, in kun yi riko da su gam gam, to za ku shiryu, za ku tabbata akan daidai, za ku mutu akan daidai, Allah zai ba ku gidan aljanna. Shine Alkur'ani da kuma sunnata. In kana son ka rayu lafiya, ka mutu lafiya, ka tafi aljanna lami lafiya ba matsala, to ka bi Alkur'ani da sunnan manzon Allah. To ba za ka samu matsala ba duniya da lahira, ba za ka bata ba. In kuma ka bi wani abu daban, to ka ja ma kanka bala'i, ka ja ma kanka bala'i. To don haka bin Alkur'ani da kuma sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimta na sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, to shine hanyar tafiyan aljanna. Abinda ba wannan ba shine halaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajid. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku mutane, ya ku musulmai, ku yi riko da sunnata gam gam gam, haka sunnan khalifofina Abu Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Ali, ku yi riko da sunnoninsu, ku yi riko da sunnonin sauran sahabbai. To in kun yi wannan, to kun shiryu, ba ku ba halaka, kun rabauta duniya da lahira. Za ka zama very important person duniya da lahira, VIP duniya, VIP a lahira. Ka ji daɗi a duniya, ka tafi aljanna, ka ƙara jin daɗi. Inda ka riƙe abu guda biyu, Alƙur'ani da sunna, a bisa fahimtar sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, to wannan shine haƙiƙanin musulunci. Haƙiƙanin musulunci kenan. Kuma wannan shine abin da ake ce masa ilimi. Al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala as-sahabatu hum ulul irfan, fama siwa dhalika fawaswasu shayatin. Malamai suka ce ilimi gaskiya, duk abin da yake gaskiya to shine abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce, abin da sahabbai suka ce. To wannan shine abin da ake ce masa gaskiya, shine abin da ake ce masa shiriya, shine abin da ake ce masa ilimi. Duk abin da ba wannan ba, ba Allah ya ce ba, ba manzon Allah ya ce ba, ba sahabbai suka ce ba, to wahayi ne na shaidan. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim. Allah rahma mai Allah ya ce,
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim. Shaidanu suna yin wahayi zuwa ga ƴan uwansu, zuwa ga shaidanu ƴan uwansu. Ma'anar shaidani shine kangararre wanda ya ƙi bin Allah, ko cikin mutane yake ko cikin aljanu, wanda ya kangare wa Allah, ya bijire wa Allah, ya ce ba ruwan shi da biyayya ga Allah, ba ruwan shi da bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine shaidan. To Allah sai ya ce shaidanu suna yi wa junansu wahayi. Ma'anan wahayi shine umurni. Shaidanu suna ma junansu umurni cewa ku zo ku kawo hayaniya a cikin musulunci, ku je ku yi jayayya da masu bin musulunci na. To sai Allah ya ce wa in ata'tumuhum, In kuka sake kuka biye wa shaidanu, to za ku halaka, za ku halaka, domin za ku yi wa Allah shirka, za ku yi wa Allah tarayya. Wanda ya yi wa Allah tarayya kuma ya yi wa Allah shirka, to wannan shine babban halaka. Haka ƙarshen ayan ko, wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Ƙarshen ayan Allah ya ce wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. In kuka biye wa shaidanun nan, to fa za ku zama mushrikai, za ku ɗauko haƙƙin Allah ku ba ma wani Allah, wanda kuma wannan shine zai haramta wa mutum shiga aljanna. Da ka ɗauko haƙƙin Allah ka kai ga wani Allah, to ka kama hanyar tafiyan jahannama kenan, sai dai in ka tuba. Amma ba haka ba, ba kai ba aljanna. Sai Allah ya ce innahu man yushrik billahi.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ya ce duk wanda ya ɗauki haƙƙin Allah ya gabatar da shi, ya kai shi, ya miƙa shi ga wani ba Allah ba, to Allah ya haramta mashi shiga aljanna. Duk wanda ya yi wa Allah shirka, ya bauta wani ba Allah ba, wannan da aka bauta mishi mala'ika ne, wani annabi cikin annabawa ne, wani mutum cikin mutane, wata halitta cikin halittu, duk abin da ka bauta ma ba Allah ba, to ka tafi jahannama kawai, in ji Allah. Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya bauta wani ba Allah ba, Allah ya haramta mishi shiga aljanna. Wa ma'wahu nar, makoman shi shine wutan jahannama a ran tashin alkiyama. Wa ma lidh-dhalimin min ansar. Waɗanda suka cuci kansu suka bauta wani ba Allah ba, Allah ya ce a ranar tashin alkiyama in ya sa su a jahannama ba mai taimaka musu ya fitar da su, za su dawwama a ciki har abadan abada ba fita. Allah ya ce wa ma lidh-dhalimin min ansar. Waɗanda suka cuci kansu suka bauta wani abu ba Allah ba, to Allah zai sa su a jahannama, zai sa su a wutan jahannama, kuma ba wanda zai taimake su ya fitar da su, za su dawwama a cikin wannan wutan har abadan abada. To nan sai nuna maka hatsarin bauta wani abu ba Allah ba. To ƙarƙashin wannan aya ta 15, hadisi guda ɗaya kadai Ibnu Kathirin ya kawo ƙarƙashin aya. Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce rawal hakimu fi mustadrakihi. Al-imam al-Hakim ya ruwaito a cikin littafinsa al-Mustadrak ala sahihain. In ka duba al-Mustadrak ala sahihain, hadisi na 359, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya ce man kafara bir rajmi faqad kafara bil Qur'an. Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ya kafurce ma hukunci na rajmu, to hakika ya kafurce ma alkur'ani gaba ɗaya. Duk wanda ya ce babu rajmu, babu jefe mazinaci wanda ya taba yin aure, mazinaci da ya taba yin aure ya yi zina aka kama shi da shaidu, duk wanda ya ce bai yadda a jefe shi ba, to ya kafurce wa alkur'ani. Wannan sai nuna maka hukuncin rajmu ya tabbata a cikin musulunci, ya tabbata a cikin addinin musulunci. Jefe mazinaci wanda ya taba yin aure in an kama shi da zina kuma da shaidu adilai, to hukuncinsa a jefe shi. Wanda ya ce ba haka ba ya kafurta, ya kafurce ma alkur'ani. Ya ce min haithu la yahtasib, alhali shi bai sani ba. Wato ashe ƙaryata ɗaya daga cikin hukuncin Allah, to ƙaryata dukkanin hukuncin Allah ne. In ka ɗauki aya ɗaya alkur'ani ka ce kai baka yarda da wannan ayan ba, To daidai yake da ka ƙaryata Alƙur'ani gaba ɗaya. Aya ɗaya kawai fa ka ce wannan ayan ni ban yadda da ita ba, to shikenan ka kafurcewa Alƙur'ani duka. Hukunci ɗaya cikin hukunce hukuncin Allah in ka ce baka yadda da shi ba, to daidai yake da ka ƙaryata hukunce hukuncin Allah gaba ɗayansu. To wannan sai nuna wajibcin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wanda ya yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai Allah zai yi mishi? Yahdi bihi Allah.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Barakallahu fik. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta 15 ya yi bayanin cewa ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Alƙur'ani. Kuma wannan Alƙur'anin duk wanda ya yi imani da shi, to wannan Alƙur'anin zai shiryar da shi zuwa tafiyan aljanna. Sai Allah ya ce yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu. Allah yana shiryar da duk wanda ya bi Alƙur'ani, to Allah zai shiryar da shi zuwa ga samun yardan Allah. In ka bi Alƙur'ani to za ka samu yardan Allah. Wa ridwanun min Allahi akbar. Samun yardan Allah shine yafi komai kuma girma. Samun yardan Allah yafi komai, hadda aljanna. Za a ce ma 'yan aljanna, me kuke buƙata? Su ce ya Allah, ai ka gama mana ni'ima, ka samu wa aljanna, ba mu da wani buƙata ya Allah. Allah ya ce ya ahlal janna tamannau, ya ku yan aljanna ku yi burin wani abu mana. Ku yi burin wani abu. Sai su ce ya Allah, ai ka gama mana komai. Sai Allah ya ce da su to na yadda da ku, ba zan sake fushi da ku ba. To wannan sai ya yi ma 'yan aljanna daɗi fiye da ma daɗin aljanna. Shi yasa sai Allah ya ce wa ridwanu min Allahi akbar. Samun yaddan Allah ya fi komai girma, ya fi komai daraja, ya fi komai ɗaukaka. To don haka wanda ya bi Alƙur'ani, to sai Alƙur'ani ya ja shi ya kai shi ga samun yaddan Allah. Me ya sahabbai suka yi Allah ya yadda da su? Har ma Allah ya kawo Alƙur'ani radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Me suka aikata? Sun bi Alƙur'ani, sun bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne sai Allah ya ba su wato wannan kalma na girmamawa cewa Allah ya yadda da su, ba zai sake fushi da su ba, kuma Allah ya tanada musu gidajen aljanna. Wasu tun daga duniya Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani dan aljanna, wani dan aljanna, ayi wa wani albishir cewa dan aljanna ne. Yana raye fa, bai mutu ba fa. Saboda me? Ya bi Allah, ya bi manzon Allah. To sai ya samu yaddan Allah, sai Allah ya yadda da su gaba ɗaya saboda sun bi Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa sai Allah ya ce yahdi bihi Allah, Allah yana shiryarwa da wannan Alƙur'ani, zai shiryar da wa man ittaba ridwanahu, ga wanda ya bi yaddan Allah. Abinda Allah ya yarda da shi kake aikatawa, to Allah zai yarda da kai baka aljanna. Kai komai naka samun yaddan Allah shine manufanka. Abu kaza Allah ya yarda da shi, Allah yana son shi, to shine abin da kake aikatawa. In zaka bayar, zaka bayar saboda neman yardan Allah. In ka hana ma, zaka hana ne saboda ba za a yi abin da Allah ya yarda da shi da abin da zaka bayar ba. In zaka so wani abu ma, zaka so shi ne saboda Allah yana son abu. In zaka ƙi abu, zaka ƙi shi saboda Allah ya ƙi abu. Annabi ya ce to duk wanda ya haɗa waɗannan sifofi, to ya samu cikakken imani. Man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Annabi ya ce duk wanda ya tashi bayarwa, yana bayarwa saboda Allah. In zai hana, zai hana saboda Allah bai yarda da shi ba. Za a yi abun ba ta yadda Allah yake so ba, shi yasa ba zai bayar ba. In zai so wani abu, zai so shi saboda Allah yana son abun. In zai ki wani abu, saboda Allah baya son abun, shi yasa shi ma baya son abun.
Annabi ya ce duk wanda ya haɗa waɗannan sifofi guda huɗu, faqad istakmala al-iman, haƙiƙa ya cika rukunan imani, ya zama mumini cikakke. In zai so abu, zai so abun don Allah, ko mutum ko wani abu daban. In zai ki abu, zai ki abun ne don Allah. In zai ba da dukiyan shi, zai bayar don Allah. In ya ki bayarwa ma, saboda za a je ya yi sabon Allah da dukiyan ne, shi yasa dukiyan shi ba zai shiga cikin sabon Allah ba, shi yasa ya hana. To duk wanda ya aikata haka, to ya cika rukunai na cika ko zama cikakken mumini. To shi yasa sai Allah ya siffanta waɗanda suka bi Alƙur'ani cewa yahdi bihi Allahu, Allah yana shirya waɗannan Alƙur'anin, man ittaba ridwanahu, duk wanda ya bi yaddan Allah, to Allah zai shirya da shi da wannan Alƙur'anin subulas salam, hanyoyi na kuɓuta. Allah zai nuna masa hanyar da zai bi ya tsira, ya haɗu da Allah lami lafiya. Inda kana bin Alƙur'ani da sunna manzon Allah, to zaka rayu cikin aminci, zaka mutu cikin aminci, ka tafi aljanna cikin aminci. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidun ko khalidin. Allah ya ce ma 'yan aljanna, ku kam haba kun kuɓuta, saboda kun tsarkaka a duniya, kun nisanci kafurci, kun nisanci munafurci, kun nisanci sabon Allah, duk wani dangin sabon Allah kun nisance shi, kuma kun yi haka saboda neman yardan Allah. To yau ku shiga aljanna, Allah ya yarda da ku. Kuma in kun shiga za ku dawwama a cikin aljanna nan, babu fita, ba tsufa, ba rashin lafiya, ba mutuwa, har abadan abada cikin jin daɗi. Sannan wanda ya bi Alƙur'ani, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Allah zai fitar da su daga cikin duhu zuwa haske. Wanda ya bi Alƙur'ani, Allah zai tsamo shi, ya tsiratar da shi, ya kuɓutar da shi daga duk wani dangi na duhu, duhu na kafurci, duhu na shirka, duhu na sabon Allah, duhu na munafurci ko na bidi'a, duk wani dangin sabo, shi kam Allah zai kuɓutar da shi, ya tsiratar da shi, ya kai shi ilan nur, zuwa ga haske, haske na imani, haske na tsoron Allah, haske na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi iznihi, kuma da idan Allah. Allah zai sa ya dace da daidai, ya rayu akan daidai, ya mutu ya tafi aljanna. Allah ya ce wa yahdihim ila siratin mustaqim. Masu bin Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai shiryar da su zuwa ga wani hanya miƙeƙe, shine musulunci. Hanya miƙeƙe nan to shine musulunci, shine abin da Allah yake so, shine Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah zai tabbatar da su a cikin musulunci, za su mutu cikin musulunci. To daman wannan shine ka'ida, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce kada wani ya sake ya mutu ba kan musulunci. Duk wanda ya mutu ba kan musulunci ba, to ya halaka, ya tabe. To shi Ibnu Kathir rahimahullah ya bayyana cewa a wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa bin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Alkur'ani da kuma sunnansa, to shine abin da yake gaskiya, kuma shine abin da in ka yi riko da shi zaka tsira a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ya ce arabiyuhum wa ajamiyuhum, ya ce ko kai balarabe ko kai ba balarabe ba, in ka riƙe Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu guda biyu nan, Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimta na sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, to shine zaka tafi aljanna. Ya ce kuma wanda ya bar Alƙur'ani, to wannan shine wanda ya halaka. To haka bin Alƙur'ani shine hanyar tsira. Shine Ibnu Kathir ya fasara ya ce tariqun najati was salama, hanyar tsira, hanyar kuɓuta a gaban Allah ran tashin alkiyama, to shine ka bi Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimta na sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in. Yace minhajul istiqama, ya ce wannan shine tsari wanda in ka bi shi to zaka miƙe akan hanyar daidai har zuwa mutuwanka. Sannan kuma wanda ya bi Alkur'ani da sunnan manzon Allah, Allah zai kuɓutar da su minal mahalik, daga duk wani halaka, duk wani abin da zai halakar da kai, ya zamiyar da kai, to Allah zai kare ka, ya baka hanya miƙaƙƙe, ya kare ka. Ya ce fa yasrifu anhumul mahdhur, Allah zai kare su daga duk wani abu wanda bai da kyau. Wa yahsulu lahum anjabal umur, Yace za su samu abin da yafi dacewa, abin da yafi zama daidai. Yace wa yanfi anhum dalala, sannan Allah zai kare su daga kauce ma hanya, za su tabbata akan daidai. Yace wa yurshiduhum ila aqwami hala, yace Allah zai shiryar da su zuwa ga hanya ta daidai, shine hanyar da zai kai mutum aljanna, shine dawwama akan karantarwa na musulunci bisa wato fahimta na Alkur'ani, fahimta ta daidai da kuma fahimta ta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya ma Ibn Kasir ya taƙaita tafsirin wannan aya. To a aya ta gaba fa sai Allah ya ce mai:
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم، إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Barakallahu fik. To wannan ita ce aya ta 17 a cikin Suratul Ma'ida. Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙaryata Yahudu da Nasara da suka jingina ma Allah ƙarya, suka ƙirƙiri ƙarya suka jingina ma Allah, suka jingina mishi ɗa. Sai Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya ce waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Maryam Allah ne, Allah ya ce waɗannan sun kafurta. Duk wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah, to Allah ya ce wanda ya faɗi wannan to ya kafurce wa Allah. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba, ba Allah ba, mahaifiyarsa ba Allah ba. Sai Allah ya ƙaryata su. Allah ya ce faɗin haka kafurci ne, ba daidai ba ne. Jingina ma Allah ɗa ba ƙaramin laifi ba ne. Shi Allah lam yattakhidh sahibatan wala walada, shi Allah bai da mata ma balle ɗa. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Allah
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bai dace ba sam a ce Allah ya riƙi ɗa. Kai kana da ɗa, Allah ma yana da ɗa. Allah ya ce wannan ai bai dace ba. Ka suranta da hankalinka, ya za a ce Allah yana da ɗa? Allah ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladi, bai dace ba sam a ce Allah yana da ɗa. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah a ce yana da ɗa. Allah ya fi ƙarfin ya riƙe ɗa sam. Faɗin wannan maganan Allah ya ce kaman zai rusa sama. Takadu samawatu yatafattarna.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kamar sama za ta tsage, kamar duwatsu nan za su ruguje su faffashe, saboda sun yi ƙarya suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko Uzairu ɗan Allah ne. Domin Yahudawa su ma sun yi ƙarya suka ce Uzairu ɗan Allah. Faqalat al-yahudu Uzairu ibn Allah
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah. Yahudawa suka yi ƙarya suka ce ai annabi Uzairu dan Allah ne. Allah ya ce ƙarya suka yi, Allah ya fi ƙarfin ya riƙe da. Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Su ma nasara suka yi ƙarya suka ce annabi Isa dan Allah ne. Allah ya ce duk ƙarya ne, ƙirƙira suka yi, sun ƙago magana sun jingina ma Allah ƙarya. Saboda haka wannan magana tana da girma. Allah ya ce kamar maganan nan za ta ruguje sama, ta kece sama nan, ta kece ta ruguza ta faɗi. Haka duwatsun nan, manya-manyan duwatsu da suke riƙe da ƙasa, su ma kamar za su ruguje. Allah ya ce kowa bawan Allah ne, kowa bawan Allah ne, babu wani abu face bawan Allah. Allah shi ya halicci komai, daga komai bawa ne ga Allah. To shi yasa sai Allah ya ƙaryata nasara, ya ce abin da suka jingina ma Allah na da ƙarya suka yi ma Allah. Sai Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hakika waɗanda suka jingina ɗa ga Allah suka ce annabi Isa ɗan Maryam ɗan Allah ne, Allah ya ce waɗannan sun kafurce ma Allah. Allah bai riƙi ɗa ba, ƙarya suka yi wa Allah. To sai Allah ya ƙara ƙaryata su, sai Allah ya ce qul faman yamliku min Allahi shay'an. To wa zai iya hana Allah azabtar da annabi Isa in ya so azabtar da shi, ko azabtar da mahaifiyarsa in ya ga dama? Inda Allah ya ga daman azabta kowa cikin halittunsa, wa zai dakatar da Allah? Babu. Allah ya ce qul faman yamliku min Allahi shay'an. Wa yake da wata mallaka, wani iko da zai hana Allah in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam, in ya so halaka annabi Isa? In Allah ya kama annabi Isa zai halakar da shi, zai azabtar da shi, wa zai iya kuɓutar da shi? Babu wanda zai kuɓutar da shi. Wa ummuhu, ko in Allah ya so ya azabtar da annabi Isa da mahaifiyarsa, akwai wanda zai hana Allah? Akwai wanda zai dakatar da Allah? Babu. Allah ya ce wa man fil ardi jami'an, duk waɗanda suke doron ƙasan nan in Allah ya ga daman azabtar da su, wa zai dakatar da Allah? Wa zai hana Allah aikata wannan abin da ya nufin aikatawa? Babu wanda zai hana Allah. In Allah ya so wani abu, to fa ba mai dakatar da shi, ba mai dakatar da shi. Fa'alul lima yurid, shi Allah mai aikata abin da ya ga dama, babu wanda ya isa ya hana shi. Sai Allah ya ƙara ƙaryata su. Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard, na Allah ne duk abin da yake cikin sammai da ƙasai ɗinan na Allah ne gaba ɗaya. Shi ya halicce su, shi ya samar da su, wa ma bainahuma, da abin da yake cikin tsakanin sama da ƙasa duk na Allah ne. To kaga annabi Isa da mahaifiyarsa a ina suke? Suna cikin abin da suka rayu akan doron ƙasa. To sai Allah ya ce to abin da yake sama da abin da yake ƙasa da abin da yake tsakanin sama da ƙasa duk na Allah ne. Allah ne ya halicce su, ya samar da su, Allah ne kuma yake da iko a kansu. In ya ga daman kama wani da laifin shi, ba wanda zai tsiratar da shi, ba wanda zai kuɓutar da shi sai Allah. Wannan sai nuna ashe annabi Isa bawan Allah ne, halittan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba, ba ɗan Allah ba. Domin a wani wuri suka ce Allah, a wani wuri kuma suka ce ɗan Allah. Kaga wannan ayan sai suka ce ɗan Allah. A wani wurin kuma suka ce shi ne ma Allah. To duk ƙarya ne. A wani wurin suka ce mahaifiyarsa ita ma Allah ce. Duka ƙarya ne. Allah ya ce kome shi ya halitta. Walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai duk na Allah ne. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai duka na Allah ne. Shi ya halicce su, shi ya samar da su, shi yake da iko na sarrafa su ko ikon hukunta su. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah.
Shi Allah nan ya khluqu ma yasha, shi ya halicci duk abin da ya ga dama. Duka halittu na Allah ne. To Annabi Isa ɗaya ne daga cikin halittun Allah. Haka mahaifiyarsa ita ma ɗaya ce daga cikin halittun Allah. Sai Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan kome. Allah mai iko ne akan kome. To haka yana da ikon ya kama wanda ya yi masa laifi a lokacin da ya ga dama. In ya ga dama kuma ya gafarta mishi. Shi Allah mai aikata abin da ya ga dama ne. To shi yasa Ibn Kathirin ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaryata Yahudu da Nasara fi kadhibihim wa iftira'ihim, wajen wannan ƙarya da suka yi, suka jingina ma Allah, suka yi wa Allah ƙarya. Sai Allah ya ƙaryata su, ya fallasa su, ya ce abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. Shi Annabi Isa bawan Allah ne, halitta ne daga cikin halittun Allah, sannan kuma manzo ne daga cikin manzannin Allah. To wannan shine hukuncin shi. To Allah ya ƙara ƙaryata su, sai Allah ya ce mai Alaramma.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a aya ta 18, wa qalatil yahudu wan nasara. Allah ya ce da Yahudu da Nasara suka hada baki sai suka ce nahnu abna'ullahi, mu ƴaƴan Allah ne. Yahudawa suka ce su ƴaƴan Allah ne, Nasara ma suka ce su ƴaƴan Allah ne. Ashe ba Annabi Isa kaɗai ne dan Allah a wajen su, wai su ma ƴaƴan Allah ne. Wato ƴaƴan Allah na sunan da yawa kenan. Allah ya ce ƙarya suke yi, ƙaryansu, in ji Allah. Wa qalat al yahudu wan nasara, da Yahudawa da Nasara sai suka yi ƙarya suka ce nahnu abna'ullah, mu ƴaƴan Allah ne. Allah ya ce ƙarya ne. Sannan suka yi ƙarya na biyu suka ce wa hibba'uhu, mu masoyan Allah ne. To Allah ya ce ƙarya ne. Sai Allah ya ce musu qul, to ka ce musu tunda ku ƴaƴan Allah ne, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, me yasa Allah yake azabtar da ku saboda kun saba mishi? Ka taba ganin mutum ya azabtar da ɗan shi? Kun ce ku ƴaƴan Allah, to ka ce musu to me yasa Allah yake azabtar da ku ya sa ku a jahannama? Ka taba ganin mahaifi ko mahaifiya ta kunna wuta ko ya kunna wuta ya jefa ɗan shi a cikin wuta? Shi yasa Ibn Kathir ya kawo wani hadisi a nan, hadisi guda ɗaya ƙarƙashin wannan ayan, hadisi guda ɗaya kawai Ibn Kathir ya kawo. Yace an Anasin qala marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi nafarin min ashabihi wa sabiyyun fi at-tariqi falamma ra'at ummuhu al-qauma khashiyat ala waladiha an yuta'a فأقبلت تسعى وتقول ابني ابني، وسعت فأخذته. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، حكم رواية، فقال القوم يا رسول الله ما كانت هذه لتلقي ولدها في النار. قال فخفض النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا والله ما يلقي حبيبه في النار. Sahabbai suka ba da labari suka ce wata rana muna tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan babban hanya. In ji sahabbai suka ba da labari suka ce wata rana muka fito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama muna tafiya akan babban hanya, sai ga wani jariri kuma shi kuma ya hau kan babban hanya din, ya hau kan titi, ga mutane kuma masu yawa suna zuwa, ga kuma jariri dan shekara 1 ko 2, jariri dan shekara 2, ga mutane kuma masu yawa. Shikenan sai mahaifiyar wannan yaron sai ta ga ga mutane masu yawa suna zuwa, ga kuma ɗanta jariri bai wuce shekara 2 ba, shi kuma yana kan hanya. Sai wannan matan ta yi ihu ta ce jama'a jama'a ga ɗana, ku kiyaye, kar ku taka shi, da Allah kar ku buge shi.
Dala ku yi hankali da yaro na. Tana ta ihu, ta ɗaga murya, ta ce ku kula da ɗa, ga yaro a gaban ku, kar ku buge shi. Sai wani sahabi ya ce ya manzon Allah, yanzu kana ganin wannan matan saboda son ɗanta tana wannan ihu tana cewa a kula da ɗanta kar a taka mata yaro, da Allah jama'a ku kula da yaro nan kar ku taka shi. Sai aka tambayi manzon Allah, aka ce ya manzon Allah, yanzu kana ganin wannan matan za ta ɗauki wannan yaron ta je ta hura wuta, ta ɗauki wannan yaron ta jefa shi, za ta yi haka? Sai manzon Allah ya yi ƙasa ƙasa da muryar shi, ya ce ai masoyi baya azabtar da masoyinsa. To wannan Ibnu Kasir sai kawo wannan hadisin, ya ce wannan hadisin ya ƙaryata Yahudu da Nasara da suka ce su ƴaƴan Allah ne. Allah ya ce duk wanda ya bauta wani abu ba shi ba zai sa shi a wuta ran tashi alkiyama. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Allah ya ce duk wanda ya bauta wani ba shi ba a ran tashi alkiyama Allah zai sa shi a wuta. Ashe da suka ce su ƴaƴan Allah ne, ƙarya suka yi wa Allah. Suka ce su masoyan Allah ne, ƙarya suka yi wa Allah. Da su masoyan Allah ne, da sun yi abin da Allah yake so ai shine su bauta wa Allah, ba su bauta wa wani Allah ba. To Ibn Kasir ya kawo wannan hadisin cewa abin da suka faɗa ƙarya suke yi. Yace Ibn Kasir ya ce wannan abin da suka faɗa nan ƙarya ne. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka tambaye su, qul, ka tambaye su ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, falima yu'adhibukum bi dhunubikum. To me yasa Allah yake kama ku ya azabtar da ku saboda zunubanku, saboda kun saba mishi a ran tashi alkiyama sai ya jefa ku a jahannama. Da ku masoyansa na gaske ne, ai da bai yi haka da ku bai. Ka ce ma Yahudu da Nasara nan, bal antum basharun mimman khalaq, ku dai mutane ne daga cikin mutanen da Allah ya halitta, kuma wasu ne cikin mutane wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su. Ba wai ku ‘ya'yan Allah ba ne, ba ku masoyan Allah ba ne, ƙarya kuke yin ji Allah. Shi kuma Allah yaghfiru liman yasha, Allah yana gafarta ma wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha, kuma yana azabtar da wanda ya ga dama. To shi Allah yana azabtar da wanda ya saba mishi, ya ki bauta mishi. Wanda kuma ya bauta mishi, ya yi mishi biyayya, to zai gafarta mishi ya sa shi aljanna. Shi Allah nan walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne, wama bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa duka na Allah ne. Kenan komai na Allah ne, komai na Allah ne. Abin da yake cikin sammai na Allah, abin da yake cikin ƙasai na Allah, abin da yake tsakanin sama da ƙasa shi ma na Allah ne. Kenan komai na Allah. Domin in abu baya sama to yana ƙasa, ko tsakanin sama da ƙasa. Shikenan. Kaga kenan komai ma na Allah ne. Komai Allah ne ya halicce shi, shi yake kula da shi, shi yake sarrafa shi, shi yake jujjuya shi, shi zai hukunta shi kuma. Sannan Allah nan wa ilaihil masir, ga Allah fa za a koma, ga Allah za a koma. Kowa sai ya mutu, kowa zai mutu. Wannan sai ya tabbatar da cewa ashe mu bayin Allah ne, za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala watan wata rana. To don haka ya kamata mu tsaya mu bauta wa Allah, kada mu bauta wani abu ba Allah ba. Mu nisanci sabon Allah, mu yi abin da Allah yake so, mu bar abin da Allah baya so. To shine Ibnu Kathir ya fassara ya ce aljami'u mulkuhu, wannan sai ya nuna komai mallakan Allah ne, sannan komai halitta ne na Allah. Allahu khaliqu kulli shay, Allah shi ya halicci komai, sannan komai kuma zai koma ga Allah. Duk wani abu mai rai sai ya mutu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wani abu mai rai to fa sai ya ɗanɗani mutuwa, watan wata rana sai ya mutu. Kowa yanzu shekara 100 baya babu kowa a cikin mun nan, shekara 100 baya tun masallacin nan ba wanda ya kai shekara 100. To wani shekara 100 nan gaba kuma babu kowa, kuma mun tafi. Ka gane? Ashe kenan rayuwan kaɗan ne, rayuwan kaɗan ne. To shi yasa sai Ibnu Kathir ya ce wannan sai ya nuna lallai mutane su yi hattara, kowa ya shiga taitayinsa, Kowa ya shiga hankali, ya shiga hankalinsa, ya tsaya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya nisanci bauta wa wani abu ba Allah ba. Ibn Kathir rahimahullah ya ce wannan shine hanyar da zai kai mutum aljanna, shine bauta wa Allah. Sannan kuma shine hanyar da zai kuɓutar da mutum ya samu ya tsira a ranar tashin alkiyama. To Allah ya ba mu ikon bin daidai da aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu dukkan alheri, ya kare mu daga dukkan sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata ƙarshen mu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu.